ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. A gurgujen gurgujewa, insha Allahu ta'ala, za mu tsokaci bisa ga aƙidu mabambanta tsakanin aƙidar Ahlus Sunnati wal Jama'a da kuma aƙidar 'yan Shi'a Rafida masu bin limamai 12. Za mu duba a zuwa ga wannan littafi wanda asalinsa tattaunawa ce tsakanin su wannan ɓangarori guda biyu, a ɓangaren Ahlus Sunnati wal Jama'a da ɓangaren kuma 'yan Shi'a Rafida masu bin limamai 12. Insha Allah, a cikin wannan littafi na Hiwarin Hade ma'a Doktor Alƙizwini Ash-Shi'i Al-Isni Ashari, wanda suka tattauna da Sheikh Doktor Ahmad bin Sa'ad Hamdan Al-Ghamidi, wanda ya rasu shekara ta 1434 bayan hijira, wanda sun tattauna da wannan ɗan Shi'a bisa aƙidu guda biyu, wanda ɗan Shi'an yake tambaya game da a mai bayani na wasu daga cikin aƙidun Ahlus Sunnati wal Jama'a. Wannan tambayarsa ta farko bayan godiya ga Allah, kuma an yi wannan tattaunawa ne a bisa mutunta juna da darasta juna, ba zagi ba cin mutunci, an yi shi a cikin kyakkyawan usulubi. Wannan dalilin shi yasa ya kasance ya zama mana wajibi mu dinga ɗauko irin wannan tattaunawa domin ya zama cewa 'yan uwa masu tasowa su samu kyakkyawar tarbiyyar tattaunawa da abokin da baya akan aƙidar ka yake ba. Yanzu tattaunawa ta kasance da zage-zage, cin mutuncin juna da jefar juna da hauka, jahilci, wani ma kaji ana kiransa da jaki. To duk wannan ba aƙida ce ta magabata ba. Aƙidar magabata shine ka mutunta juna, ka faɗi iya abin da ka sani na aƙidarka, shi ma ya faɗi iya abin da ya sani na aƙidarsa. In ya so kuma idan ya zo, idan aka je gaban Allah a yi hisabi. Amma ba daidai ba ne kana Ahlus Sunna idan mace kana zagin wani, zagi ba magana ta ilimi ba. Idan aka shiga maganar zagi, kaga an tashi daga magana ta ilimi, an shiga wani abin da ba na ilimi ba. To insha Allah ta'ala, a cikin wannan zama da kuma zama da za su biyo bayansa, za mu yi duba na tsokaci akan wasu abubuwa da suka tattauna domin mu samu fahimta akan waɗannan abubuwa insha Allah ta'ala. Maganarsa ta farko yana cewa: ma za ta ƙulu samatul Ustaz fi ma rawahu al-Bukhari wa ghairi. Babban malam, me za ka, shi wannan ɗan shi'a kenan, me za ka ce gaba da abin da Imam al-Bukhari ya rawaito shi da wani Imam al-Bukhari, bi anna iddatu min al-ashabi yadkhuluna nara, cewa wai wasu da wasu sashi mai girma na sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za su shiga wuta yawmal qiyamati, ranar kiyama? Wa yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har annabi zai dinga cewa: ya Rabbi, ya Ubangiji na, ashabi ashabi, su din sahabbaina ne, su din sahabbaina ne. Fa yuqalu, sai a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: Ma tadari ma ahdathu ba'daka, kai baka sani ba abinda suka aikata bayan ka bassu. Fa innahum murtaddu, lalle tabbas su din sun yi ridda, ba'daka, bayan ka bassu, ala aqabihim, akan a bisa abinda ka bassu. Sai shi wannan malami yake bada amsa, ya ce: aljawabu an al-hadith al-Bukhari fi radd al-ashabi wa dharrihim an al-hawd. Shi magana game da hadisin Imam al-Bukhari da korar sahabbai da za a yi a bakin tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya hatalju jawabu ala zalika min ta'ifa, yana buƙatar kafin a bada amsa a yi duba zuwa wasu daga cikin falalolin sahabbai. Sai ya kawo magana akan ayar Alƙur'ani wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Suratul Tauba, Inda Allah da kansa yake cewa was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Ma'ana sahabban nan waɗanda su ne farko a musulunci, waɗanda su ne almuhajiru na mutanen Makka, wal ansar da mutanen Madina. To waɗannan sahabbai da suka kasance na farko farkon fari, ya ce wallazina taba'uhum bi ihsan, da kuma waɗanda za su biyo bayan su da kyautatawa, radiyallahu anhum, Allah ta'ala ya yarda da su, wa radu an, su ma sun yarda da shi, wa adda lahum jannatun, kuma Allah ta'ala da kansa ya yi musu tanadin aljannatai, tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha, waɗanda ƙoramai za su gudana ƙarƙashin wannan aljannatai, za su dawoma a cikin ta har abada. Ya ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabu mafi girma. Wa kenan? Sai ya ce asnallaha azza wa jalla ala jami'il muhajirin wal ansar. Allah ta'ala ya yabo akan dukkan al muhajirun al ansar. An ce al muhajirun su ne mutanen da suka yi hijira suka dawo Madina. An ce al ansar su ne mutanen da suka karɓi waɗannan da suka yi hijira, su ne mutanen Madina. Sai ya ce Allah ta'ala ya yi wa waɗannan almuhajiruna da al'ansar yabo ba tare da an cire wani a cikinsu ba. Duk wanda ya zama cewa sahabi ne, shi ne sahabi. An ce sahabi shine mallakin nabi sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata alal islam, wanda ya haɗu da annabi, ya zamani tare da annabi, ya imani kuma da annabin, kuma har ya mutu bai radda ba, har ya mutu yana musulunci. Wannan shine sahabi a bisa mafi ingancin maganganu da malamai Ahlus sunna suka yi akan ta'arifin sahabi. Duk da akwai wasu ta'arifat ɗin bayan wannan, amma dai wannan shine mafi gamewa, shine wannan ne shi zai shiga dukkan abin da su waɗannan malamai, Allah ya musu rahama, suka ambata game da ta'arifin sahabi. To idan ya kasance kai sahabi ne, to zai zama cewa kana cikin almuhajiruna ko al'ansar. To waɗannan baki ɗaya sahabban, malam ya ce Allah ya yabe su ba tare da cire wani a cikin ɗaya ba. Li'anna al'al, saboda lafazin lamul ma'rifa da ya zo a cikin kalmar, lil umumi fi ma dakalat alaihi. Ita allamul al-ma'rifa, alif da lam, in ta zo tana shiga duk cikin dukkan abin da ya zo a cikin ta ne. Wa jami'il ladina taba'uhum bi ihsan, su kuma dukkanin waɗanda suka biyo bayan sahabbai, to sai aka sa musu sharaɗi, shine sai sun zo da kyautatawa. Su kaga sahabbai, in dai ka kasance cikin almuhajirun wal ansar, to Allah ta'ala ya maka wannan alƙawari da muka ambata. Idan kuwa ya kasance baka cikin sahabbai, to sai an baka sharaɗi, shine sharaɗin ka bi sahabban nan da kyautatawa da aiki na ƙwarai irin aikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma kawo ta aya, yake cewa Allah ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallazina ma'ahu, haka nan na waɗanda suke tare da shi, ashidda'u alal kuffar, sun kasance masu tsanantawa kafirai ne, rahma'u bainahum, masu tausayawa junansu. Tarahum, zaka gansu ruk'an sujjadan, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, simahum fi wujuhihim min athar as-sujudi, zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injil, kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Sai Allah ta'ala ya ce su waɗannan sahabbai, ambato siffofinsu, ya ce an ba da labarinsu a cikin Attaura, hakanan an ba da labarinsu a cikin Injila, wanda bayan ya gama siffanta siffofinsu sai ya ce a'addallahu lahum maghfira wa wa'adallahu alladhina amanu. Allah ya yi tanadi ga waɗannan da suka kasance masu imani kuma suka aikata aiki na ƙwarai, maghfira, Allah ya musu tanadin gafara, wa ajran azima, hakanan Allah ya yi musu tanadin lada mai girma, lada mai yawa. Ya ce da karar azza wa jalla annahu rabbahum wa wa'ahum kama yar'an nabata. Lallai Allah ta'ala ya ambata a cikin wannan aya mai girma cikin suratul Fatahi cewa Allah ya rene su, ya tarbiyance su kamar yadda yake renan tsiro idan zai fito daga ƙasa, har suka cika suka kasance yadda suka kasance. Sai ya kasance an sanya su ne wa anna zalika sayakunu sababan li ghaizil kuffar. An sanya sahabbai yadda suke a matsayin su na sahabbai sababi domin ya zama cewa Kafirai sun samu alghais, sun yi fushi da su, sun kyamace su. Faman karahahum, duk wanda ya kyamaci sahabbai, wanda ya fushi da sahabbai, wanda ya tir da sahabbai, lahiqa bil alwa'id, zai haɗu da narko. Shine da Allah ya ambata cewa kafarai ne kaɗai suke kin sahabbai. Idan ku kasance kana kin kafirai, kana kin sahabbai, to wannan aya za ta iya hawa kanka. Allah ya mana tsari. Aya ta uku, sai Allah ta'ala, sai malam ya ce Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, cikin suratul Anfal, ya ambaci siffofin waɗannan sahabbai, ga cewa innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi wal ladzina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Yace ulaika ba'duhum awliya'u ba'd. Waɗannan sahabbai da suka kasance sun yi jihadi, allazina amanu, suka yi imani, wa hajaru, suka yi hijira, wa jahadu, suka yi gwagwarmaya wajen ɗaukaka addinin Allah, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da rayukansu, da yawan sun mutu a cikin wannan tafarki, fi sabilillah, wajen ɗaukaka addinin Allah. Wallazina awa, haka nan waɗannan al'ansar kenan, wallazina awa, wanda suka yi taimako, wa nasaru, suka ba da agaji, ulaika ba'duhum awliya ba'd. Waɗannan mu'minan, waɗannan sahabban sun kasance masu soyayya wa junansu ne. Har inda ya ci gaba da faɗin cewa wallazina kafaru ba'duhum awliya ba'd, kafirai ma sun kasance masoyan sashin su ne, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Har inda yake cewa wallazina amanu, lallai waɗannan da suka kasance masu imani, wa hajaru, suka yi hijira, wa jahadu, suka yi jihadi, waɗannan sahabban kenan, fi sabilillah, sun yi haka ne saboda Allah, wallazina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqa. Yake cewa su almuhajiruna da suka yi hijira da al'ansar, su waɗannan sahabban, ulaika, waɗannan sahabban, humul mu'minuna haqqa, su ne muminan gaskiya. Duk wanda ba su ba, to ya biyo bayan su ne. Idan ko bai biyo hanyar su ba, to bai kasance mumini ba. Sai ya ce ulaika humul mu'minuna haqqa, lallai waɗannan sahabbai su ne muminai na gaskiya. Lahum maghfiratun, za a musu gafara, wa rizqun karimun, za a ba su arziki mai yake cewa wannan yabo ne da Allah ya yi wa almuhajiru da al'ansar. Yake cewa kuma Allah ma ya faɗa, yake cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal, ba zai taɓa zama ladan ku ya zama ku sahabbai ba tsakanin wanda ya kasance ya ciyar da abin ciyarwa min qabl al-fath, kafin a yi fatahu Makka ko kafin a yi sulhul Hudaybiya, a bisa mabambantan tafsirin malamai, wa qatala, kuma nan yayi yaƙi, ba zai zama yayi daidai da waɗanda suka kasance sun ciyar, sun bayar da abin da suka bayar, sun yi jihadi, sun yi kaza, sun yi kaza bayan an yi fatahu Makka ko bayan an yi sulhul Hudaybiya, kamar da muka faɗa. Sai ke ce amma wa kullan wa'adallahu al-husna, dukkanin su biyun Allah ta'ala ya musu tanadin aljanna. Ka kenan dukkan sahabbai, in dai sunanka sahabi, ko ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ka musulunta, to ka shiga cikin wannan ayar, Allah ya yi maka tanadin aljanna. Idan ka cire wani daga cikin sahabbai daga cikin wannan alkawari, sai idan kana da aya ko hadisi, kuma wannan aya ko hadisi ba za ka samu ba wanda zai cire maka wani sahabi daga cikin wannan rukuni. Allah ya mana mai kyau. Yake cewa kuma Allah ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani yana cewa lil fuqara al muhajirina, game da fakiran za a ba da abin da za a bayar, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin ayoyin da suka zo kafin wannan ayar ga almuhajirun alladhina ukhriju min diyarihim. Sai ya ambaci siffofin almuhajiruna, su ne mutanen Makka yawancinsu. Shine yake cewa waɗanda aka cire su, aka ciro su, aka fitar da su daga gidajensu, wa amwali, aka fito da dukiyoyinsu, aka raba su dukiyoyinsu da gidajensu. Ba sun yaka ne ce yaftaguna fadlan min Allah wa ridwana, sun yaka ne domin neman lada a wajen Allah, wa ridwana, da kuma neman yadda Allah. Sai ya ci gaba da faɗa wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiquna. Ya ce almuhajirun su ne as-sadiquna, mafiya gaskiya a cikin mutane. Yake ambata kuma siffofi na al-ansar, yake ta wallazina tabawwa'u ad-dar wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajjatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana.